Bazoum da wa'ansu mutane suke kuka a kan shi, wallahi makalkashiyar da ya so ma Nijar, Allah kawai addu'an Nijar bayan Allah. Ka san ɗan Nijar baya da matsala, shi kullum ya dogara da Allah, da haka Allah yake kare shi, ba gwamnatin shi ba komai ba ne. Bazoum da ya shirya kamar yadda za a yi Falastin kinnan, ka gan shi yadda ake Falastin, da haka ya shirya a ma Nijar a hankali. Da za a kawo Libyan da sannu-sannu, da Chadian sannu-sannu, daga da Mauritania ya kawo Laraba daga sannu-sannu, ya musu nationalité, ya ajiye su a hankali, suna sayan filaye, suna sayan filaye, suna sayan gidaje, suna sayan filaye, suna sayan gidaje, har su yi karhi kamar Palestine, yadda Isra'ila suka ma Palestine, haka ya so ya ma Niger. Ya samu soji masu karhi cikin mutanen Chadi da na Libi da na ƙasashen waje na Larabawa, ya musu karhi, ya ba su kuɗi nan su yi gini masu kyau, su yi samu dukiya mai kyau. Lokacin nan su sare shi, ya yi kere-kere bisa Nijar, ikon Nijar baya kara ba kowa shi. Da haka ya shirya, kuma haka aka shirya. Mu mun sani da muke jin Larabci, muna tare da mutane. Wallahi haka ya shirya. Kawai shi kawai Nijar ta zama tashi, ta zama ta Libi, abin da gada mai ta da Sudan. Sudan da Libi da Chadi ya doko, yana doka shoji kaɗan kaɗan, sai ya sa su su yi karhi tare da Faransa. Su zo su kewa bale da na wurin shugaba, su zama shune masu gade shi. Da sun zama su gade shi, ya samu 7,000 ko 8,000 suka gade shi. Sauran sojoji kawai sun zama banza, sai dai su koma can kauye suna abin da aka ga dama da su shi za a yi. To Allah ya fidda mu cikin wannan matsala. Don haka ina kira ga mahukuntan Nijar na yanzu su yi hankali, abin da aka shirya nan su wasar da shi, a yi hankali. Wallahi da za a ƙarfafa mutane, surtu Laraba na Chadi da na Libi da na Sudan, ya yi musu karhi, ya su zan musu suna soji. Sauran talakawan Nijar wanga da Buza da sauran ya ma wannan Zabarmawa da Hausawa, dama bai mai da su komi ba, ba da ya azab mahaukata ne, ya ɗauke su mahaukata, ba su da hankali. Inda ma suna da hankali da gaske shi, amma yana da gaskiya, ba su da hankali. Inda suna da hankali ba su ɗaukar shi su zama shugaban ƙasa. Wanda ya zo étranger nan ya zo ya zama shugaban ƙasa, in ba Nijar ina aka taba haka nan? Don haka mahukunta na yanzu su yi hankali da irin wannan. Wallahi da na ce muku, kamar yadda na ce muku, da ta Isra'il za a mana. Isra'il, yadda ta Isra'il ta ma Falistana, ta zo tana sayan gida, tana sayan gona, tana sai da suka yi karhi suka ce musu su gusa, ai wurin su ne. To mu ma da haka za a mana. Yanzu ka lura na akwai mutanen Sudan da yawa da na Chad suna nan kasa, da shi ne yake so amfani da su su kama Niger ta zama tashi, abin da ya ga dama. Kamar wani wanda ya ce wani yanzu man Niger da dukan Niger duka ya sata kai Sudan. Soji 6,000 shirya, da soji 6,000 da an kare wannan yaki, wannan ɗan tawaye wannan in ya kama karhi, shi kenan sai ya bashi mutane, ya yi soji masu karhi, sojin Niger su zama banza, su sare shi, abin da ya ga dama shine za a yi cikin Niger. Dukiyar mu ta tayi Libi, ta tayi Sudan, ta tayi Chadi, ta tayi Mauritani, ba ruwan shi da an Niger. Ya raina musu hankali, wallahi raina hankali an Niger yake cewa musu yake bayan na ransa da Allah shine mababba. Akwai ni dan uwana gaban shi ya ce wanga bawa baya jin magana. Wani ne bawa? Muhammadu Yusuf, kuma yana tare da shi. Na ransa da Allah sai da yi magana cikin taron mutanen Laraba, na ransa da Allah sai da yi ta. Ya ce wanga bawa ba jin sauran, ba jin maganan mutane. Ba zuwa ya faɗi, kuma Yusufu ya fada ma magana wai bawa wanda yake tare da kika ce mai ba sauran mutane fa. Ya raina mutane. Mu dai Allah kawai ya fidda mu, Allah kawai ya fidda Nijar. Don haka muna fata wannan magabata wanda suka kama yanzu su yi hattara, su yi tsari mai kyau, tsari mai kyau su ma.